Wanda aka fi sani da avocado a Turance, na da matuƙar mahimmanci ga lafiyar bil'adama wajen ƙara lafiya da maganin cututtuka da dama. Wanda nau'in kalarsa yake kaman kore-kore haɗi da ruwan ɗorawa. Sannan yana da ƙwallo a cikinsa kuma yana da maiƙo. Hakan ne ya sa yau shirin Lafiya Uwar Jiki zai duba akan amfanin fiya, wato avocado a Turance. Amfaninsa ga lafiyar jikin bil'adama. Sai ku kasance da mu a cikin shirin wanda ni Fatima Shehu Kacan zan gabatar muku da shi. To madalla, kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin, a yau shirin namu na Lafiya Uwar Jiki zai duba ne akan amfanin fiya ga lafiyar jikin bil'adama. Fiya na da matuƙar mahimmanci ga lafiyar ɗan adam, amma wasu ba su san cewa wannan fiyan yana da matuƙar mahimmanci ba kuma yana ƙara lafiya, inda wasu ke ɗaukan shi kawai suna cin shi ne don daɗi ko kuma don ra'ayin kansu, yayin da wasu kuma suke ganin su ba za su iya cin shi ba kwata-kwata. To wannan fiyan dai yana da matuƙar mahimmanci ga lafiyarmu kuma yana ƙara mana lafiya. Amfanukan fiya, wato avocado, na da yawa ga lafiyar jikin bil'adama. Na ɗaya, yana maganin matsalolin kumburin ciki da kuma sauran cututtukan da suka shafi ciki, gami da gyambon ciki wanda aka fi sani da ulcer kenan. Idan mutum yana fama da irin wannan abubuwan, zai iya cin fiya domin fiyan nan ta taimaka wajen magance mai wannan cutar da yake fama da shi. Fiya na maganin warin baki, wato bad breath. Idan mutum yana da warin baki ko kuma wasu cututtuka da suka shafi bakin bil'adama, idan kana cin fiya, wannan warin bakin naka zai daina, saboda wannan fiyar magani ne, zai taimaka wajen magance maka wannan cutar da kake fama da ita. Fiya, wato avocado, yana gyara fata, sannan ya sa fata ya yi kyau ya dinga sheƙi. Domin lafiyar fata, kana iya saka man avocado, wato fiya kenan, a cikin manka domin samun laushin fata da kuma gyara fatarka ta yadda fatarka za ta dinga sheƙi. A zaton ko wani mai kake amfani da shi ko kuma sabulu, ba a san wannan fiyar ita ta yi maka wannan maganin fatar taka, ta sa fatar nan taka take sheƙi ta yi laushi ba. Na huɗu, shan fiya na taimakawa mutum wajen cin abinci yadda ya kamata. Ta yadda za ka ga wasu mutanen ba sa iya cin abinci, suna son su ci ba wai ba sa son su ci ba, amma dangane da wata cuta ta shiga jikinsu, wala Allah ulcer ne ko kuma wani abu, za ka ga mutum baya son cin abinci. To idan kana fama da irin wannan, za ka iya amfani da fiya domin ka samu ka dinga cin abinci yadda ya kamata. Na biyar, fiya na kare mutum daga kamuwa da cututtukan da suka shafi zuciyar mutum, wato ciwon zuciya kenan. Idan kana shan fiya, zai dinga taimakawa wannan zuciyar taka don ganin bai kamu da wannan ciwon na ciwon zuciya ba. Idan kuma kana ɗauke da ciwon, zai dinga taimaka maka wajen ganin wannan ciwon ya rabu da kai. Na shida, fiya na ƙara wa jariran da ke cikin iyayensu lafiya. Ta yadda idan uwa tana da ciki tana cin fiya, wannan fiyan da take ci zai dinga taimakawa wajen ganin ɗanta ya rayu cikin ƙoshin lafiya kuma ya fito duniya cikin lafiya. Wannan fiyan zai dinga taimakawa wajen inganta lafiyar abin da za ta haifa, wato abin da ke cikinta kenan. To masu juna biyu, ku kasance masu yawan cin fiya, saboda wannan fiyan yana da matuƙar mahimmanci ga lafiyarku da ma na abin da ke cikinku. Na bakwai, fiya na ɗauke da wani sinadari wanda ake kira potassium, wanda wannan sinadarin na taimakawa wajen rage ciwon hawan jini a cikin bil'adama. To ya kamata masu ɗauke da wannan cuta ta hawan jini ku zamana masu cin fiya, kuna amfani da shi akai-akai, kuna yawan cin shi saboda cutar hawan jini da kuke fama da shi. Na takwas, fiya na kare idanuwan ɗan adam daga kamuwa da cututtuka da dama. Idan mutum na shan fiya, wannan fiyan zai kare ka daga kamuwa da cututtukan da suka shafi idanu.
Wala Allah ciwon ido ne ko kuma yanar ido da wani abu makamanci da ya shafi ido. Idan kana cin fiya, zai rage maka wannan cutar da kake ɗauke da shi ko kuma ya kare ka daga kamuwa da waɗannan cututtukan. Na tara, fiya na ɗauke da sinadarin A da B, wanda wannan sinadari na taimakawa wajen kare ka daga kamuwa da cutar daji, ko kuma idan mutum ya ƙone, ciwon ya saurin warkewa da wuri. Na 10, shan fiya na kare mutum daga saurin tsufa da wuri, ta yadda ba zai dinga sa fatanka ta dinga yaƙunewa ba idan mutum ya tsufa. A don haka ya kamace mu mu zamana masu cin fiya domin, wato avocado kenan a turance, domin kare kanmu daga kamuwa da cututtuka da dama. Musamman ma yanayin da muke ciki yanzu na fama da cututtuka na yau da gobe. Ya dai kamaci masu irin cututtukan ciwon ido, hawan jini da ciwon suga da ma sauran cututtuka da masu juna biyu, ku zamana kuma kuna cin fiya yadda ya kamata saboda ƙara kare lafiyarku. Wannan fiyar idan kuna cin ta za ta taimaka wajen rage muku wannan cutar da kuke fama da shi ko kuma warkar muku da wannan cutar. To da haka nake cewa masu kallon mu, sai mu tara a wani sabon shirin namu na Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. Kada dai ku manta, za ku iya subscribing YouTube channel ɗinmu, ku danna alamar ƙararrawa, Dimokuraɗiyya TV, sai Facebook ɗinmu Dimokuraɗiyya, ko shafinmu na yanar gizo mai suna www.dimokuraɗiyya.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da ku a cikin wannan shirin, Umar Muhammad, ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar muku da wannan shirin har ya zo gare ku, nake cewa Ubangiji muke roƙo ya ƙare mu da lafiya gaba ɗaya, waɗanda suke gida da asibiti, waɗanda ba su da lafiya kenan, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Ubangiji muke roƙo ya ƙare mu da lafiya gaba ɗaya.